Dubban manoma daga sassa daban-daban na jihar Jigawa ne suka hallara a babban filin wasannin Dutse domin shaida ƙaddamar da shirin tallafawa manoman damina na shekarar 2026. Shirin na daga cikin manufofin gwamnatin Malam Umar Namadi na sauya fasalin harkar noma, ƙara yawan amfanin gona da kuma inganta rayuwar al'ummar karkara. A bana, manoma 90,000 ne za su amfana da wannan shiri. Gwamnatin Jigawa za ta tallafa wa manoma 50,000, yayin da wasu 40,000 za su ci gajiyar haɗin gwiwar da muka yi da Bankin Noma da Stra Agri. Burinmu shi ne mu tabbatar da cewa tallafin noma ya isa ga manoma na gaskiya domin ƙara samar da abinci da bunƙasa tattalin arziki. Gwamnan ya kuma sanar da rabon famfunan ban ruwa masu amfani da hasken rana guda 6,000 da kuma babura 1,185 ga jami'an wayar da kan manoma domin inganta ayyukan ba da shawarwarin noma a ƙauyuka. Ya ce sama da manoma 250,000 sun riga sun amfana da shirye-shiryen tallafin noma na gwamnatinsa cikin shekaru 3 da suka gabata.
Wannan rana ta kafa tarihi yadda gwamnatin Jigawa take kaddamar da gagarumin shiri na tallafawa manoma a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Wannan shiri ya ƙunshi ɓangarori guda biyar, wadda kashi na farko shine tallafawa manoma shinkafa da kayan amfani na gona masu inganci akan farashi mai rahusa. Kashi na biyu shine bayar da raba kayayyakin aiki ga malaman gona guda 1,185. Abu na uku shine akwai taki da kamfanin gwamnatin jihar Jigawa ke saidawa a farashi mai rahusa ga fama manoma, wanda shi ma zai samar da wannan tallafi ga manoma 10,000. Abu kashi na uku shine akwai wato famfon ba da ruwa mai amfani da hasken rana ga manoma shinkafa domin su fuskanci ƙalubale na canjin yanayi, wadda akan samu kamfan ruwa lokaci zuwa lokaci. Gwamnati ta samar da wannan famfo domin manoma su yi abin da da Turanci ake cewa supplementary irrigation. Abu na gaba shine akwai shiri na bayar da bashi ga manoma wadda zai covering hekta 20,000 ga manoman shinkafa wadda da waken suya da dawa da kuma riɗi. Shi ma zai samar da wannan bashi ga manoma, wato hekta 20,000, wadda ya danganta da adadin da aka samu. Masu hekta 0.5 ne za a samar da shi mutum 40,000. In an samu masu hekta ɗaya za a bayar da shi a mutum 20,000.
Shirin ya ƙunshi tallafin iri da taki, rancen kayan noma, famfunan ban ruwa masu amfani da hasken rana, da kuma amfani da tsarin rijistar manoma na zamani domin hana karkatar da kayan tallafi. A zantawar Muhasa TBR da manoma, sun nuna farin cikinsu da samun tallafin, inda suka yaba wa gwamna Malam Umar Namadi wajen ƙoƙarin tallafawa.
Ibrahim, ni mutumin Dutse ne, Dutsen Ma. Local government ɗin Dutse. Ina godiya da wannan abubuwa da gwamna ya yi. Allah ya albarka, Allah ya ƙara albarka wannan. Allah kuma ya ƙara arziki. Wannan dai mu dai noma ne an tallafa mana, kaga noma bana in sha maka Allahu noma za mu yi shi noma kan.
Assalamu alaikum, sunana Sani Sako da karamar hukumar. To, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da wannan tagomashi na alheri da mai girma gwamna ya mana, mu amfani da mu da iyalanmu da sauran jama'a.
Sunana Umar Ibrahim daga Kura Local Government. Muna miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma gwamna da wannan abin aiki da ya bamu da za mu ci gaba da shiga birni da ƙauyuka don inganta aikin noma na zamani. Insha Allahu, a ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi don Jigawa ta ci da kanta akan harkar noma, insha Allahu za mu ba da gudunmawa tamu akan hakan.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Muhammad Adamu daga karamar hukumar Dutse Local Government a Jigawa Tsada Ward. So ina ɗaya daga cikin beneficiary na wannan program na J Agro wanda muka yi through exam. Bayan an yi exam kuma muka je muka yi screening dai da yawa, har Allah ya sa aka yi kaddara za a ba da mashina guda 1,500 a ciki. Kuma muna ɗaya daga cikin wanda aka zaɓa za a ba su wannan mashina domin aikin gona da zagayawa zuwa extension agent na zuwa lunguna da saƙo wajen tabbatar da an raba kayan amfanin gona kuma sun isa ga manoma daga kowace sassa na jihar Jigawa. A cikin wannan program namu na J Agro muna da yawa, mun kai mu 1,500.
Da ƙaddamar da wannan shiri, gwamnatin Jigawa na sa ran ƙara yawan noman damina, Samar da wadataccen abinci da kuma ƙarfafa tattalin arzikin dubban manoma a faɗin jihar. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, a labaran Muhasa.